Gwamnatin Jihar Katsina ta ƙaddamar da kwamitin da zai jagoranci jarrabawar sake fasalin ɗaukar ma'aikatan N-Power mutum 7,000, tare da kwamitin da zai tantance duba ayyukan da aka yi tare da biyan haƙƙoƙin ma'aikata da 'yan kwangiloli a jihar Katsina. A ranar Juma'a 7 ga watan 7 na shekarar 2023, Mataimakin Gwamnan Jihar Katsina Honorable Faruk Lawal Jobe ya ƙaddamar da kwamitin a madadin Gwamnan Jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda a babban ɗakin taro na ofishin mataimakin gwamnan da ke gidan gwamnatin jihar Katsina. Kwamitocin guda biyu an ƙaddamar da su a ƙarƙashin jagorancin shugabannin kwamitin Dr. Sabir Dahiru da zai kula da jarrabawar S-Power da Architect Almajir Salisu wanda zai kula da tantance biyan haƙƙoƙin. Da yake gabatar da jawabinsa jim kaɗan bayan ƙaddamar da kwamitin farko wanda zai kula da jarrabawar ta S-Power, Honorable Faruk Lawal Jobe ya ce.
Aka ƙaddamar yau kwamiti ne da zai gudanar da jarabawa ga waɗanda muke son mu ɗauka a matsayin malaman makaranta. A jama'ar jihar Katsina suna masaniya cewa akwai wani program da gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari ta ƙirƙiro da ake cewa S-Power. A ƙarƙashin wannan tsarin akwai ma'aikatan da aka ɗauka suke koyarwa a makarantun firamare da sakandare. To, adadin da aka ba su na shekara 2 ya ƙare, saboda haka muka ga ya dace a masu jarabawa muga in sun cancanta a ɗauke su a matsayin ma'aikata ba na dindindin ba na wucin gadi ba. Sannan kuma akwai wani ƙoƙari da hukumar kula da firamare school ta yi, wato SUBEB, na ta ɗauki ma'aikata bisa ga guraben da suke da su na mutum 3,889, wanda aka ba mutane takarda kawai an ɗauke su aiki. An samu ƙorafe-ƙorafe da dama cewa waɗanda suka cancanta ba ba su dama ba, ko kuma ba a buɗe abun ba aka yi shi bisa ga cancanta. To, mai girma gwamna ya duba wannan ƙorafe-ƙorafe bisa ga ganin cewa ilimi yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da muka sa gaba, wanda kuma muna ganin aka yi abubuwan da ya dace za a ɗora harsashi inda za a samu ilimi ingantacce don a samu ci gaban da ake buƙata a wannan jiha. Domin haka mai girma gwamna ya ba da umarni cewa a zo a samu wasu masana da kwamitin da aka ƙaddamar yanzu na mutanen da aka ɗauko wakilai daga sassan da suka shafi wannan al'amari domin su zo su gudanar da jaraba ga duka waɗannan mutanen da suka gama wannan program da ake cewa S-Power da waɗanda aka ba takardar ɗaukar aiki. To, yanzu su zo su cika sharuɗan da ake yi na ɗauki aiki na yin jarabawa. Kuma muna son kwamitin nan su yi aiki su tabbatar da sun kammala aikinsu cikin sati 4, kuma su sa tsoron Allah daga cikin wannan al'amari domin su yi mutane adalci. Ya zama da dai mun zaɓi mutanen da muke gani sun dace, sun cancanta su yi aikin koyarwa.
Da yake magantawa akan kwamitin da zai tantance duba ayyukan da aka yi tare da biyan haƙƙoƙin, Honorable Faruk Lawal Jobe ya ce.
Kwamiti ne wanda aka ba shi aiki na musamman domin ya duba ayyuka da aka yi da duk wani wanda ke da haƙƙi ko kuɗin da ba a biya shi ba. Domin akwai rahoto na musamman da aka yi na kwamitin da ya yi taking over, wato transition committee, da ya fito da wasu abubuwan da muke so su je su duba. Sannan wannan aiki da aka ba su, ni ina da tabbacin cewa za su iya yin aikin nan. Domin chairman na kwamitin nan da wasu daga cikin members ɗin nan, mun yi aiki da su, mun san irin gudunmuwar da suka ba da domin tabbatar da wannan gwamnati. Kuma mutane ne masu hazaƙa da basira kuma masu experience a aikin da aka ba su. Kuma na san za su yi bakin ƙoƙarinsu su tabbatar da cewa sun yi adalci game da mutanen da ke da haƙƙi a kan wannan. Roƙona gare su shine su yi ƙoƙari, tun da dai mun san aikin suna iya yin shi, su yi la'akari da lokacin da aka ba su domin ganin cewa sun gama aikin nan, mutanen da ya kamata a biya ya zama na an sallame su akan lokaci. Ina muku fatan alheri, Allah ya jagora, Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Daga cikin waɗanda suka halarci bikin ƙaddamar da kwamitocin akwai Sakataren Gwamnatin Jihar Katsina Architect Ahmad Musa Ɗangiwa, Shugaban Ma'aikata na Gwamnatin Jihar Katsina Alhaji Usman Isyaku, Mataimakin Shugaban Ma'aikata na Fadar Gwamnatin Jihar Katsina Barista Muktar Aliyu Saulawa, da sauran ma'aikata na ofishin mataimakin gwamnan da dai sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan.